Gana nan an kawo mana misali cewa ba zai taɓa yi wa Allah ya daidaita mabiyinsa da wanda ba mabiyinsa ba a matsayi. Har nake cewa hatta ko a nan duniya, ko annaban misali da Imam Hassan da ya zo wucewa ta wajen wani kafiri yana kaca-kaca jikinsa ba kyau, ya ce Imam Hassan shi bai san wani makaryaci ba kakan Imam Hassan ba. Ce kamar yaya? Ya ce masa kakanka ya ce a duniya sujinul mumin wa jannatul kafir. Ya ce kai ga ka mumini, dubi kayan jikinka fefes, ga ka ɗan gayu, ka fito kwalkwas kana yawo, kowa ya ganka sai ya sha'awa. Sai ya ce da Imam Hassan shi gashi kafiri, shi mai magana kenan. Ya ce ni kuma ga ni ban yarda da annabin ba kakanka, ga ni ina cikin halin wahala, kuma kin yarda da shi ai shine kafirci. To aka ban yarda da shi ba nake cikin wahala, kai kuma kana cikin jin daɗi, kayan ka yana wa kyau. Imam Hassan ya ce eh lalle kana da gaskiya, amma inda a ce ka san me ake nufi da aljanna, to in ka kalle ni wannan kwalliyar da ne da ka san ba kwalliya ba ce, kuma da ka san cewa lalle na ina kurkuku ne, kuma kai da ka san me ake nufi da azaba ta wuta, to da ka san nan aljanna kake. Duk wani wahala da kake sha nan aljanna ce. An ga misalin cewa mafi daɗin jin daɗin duniya in ya kuskure jin daɗin bayan da Allah ya tsara masa ba, in ya je radda ya mutu ana kai shi kabari, in ka tambaye shi me daɗi zai ce bai taɓa sanin me daɗi ba, shi tunda Allah ya shi cikin bala'i yake. To kaga ashe cikin musiba yake damantin nan. Kuma mafi shan wahala in dai a Allah ne, shi kuma ran da ya rasu ana kai shi kabarin kai mata tambaya ya san wani abu da ake cewa wahala, cewa zai wahala na da kamar na taɓa jin sunan ta ma, kama ne ma laban ma ya manta, kamar ma ya taɓa jin sunan wani abu da ake cewa wahala ko wuya ko yunwa ko rashin jin daɗi, duk wannan kenan. To kaga alal aƙalla ke to shine yake cewa amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, abin nan ya hadaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbih, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina hal wala, wanda suka sani da wanda ba sani ba za su yi daidai. Nan ma an bambanta mai aikin ƙwarai, an bambanta masani da jahili. Ka gani ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, wanda yake faɗaka ya farka ya karkato zuwa ga Allah, masu hankali. Yawa to wannan ita ce, saboda kaga yau ma da ulul albab aka gaya mana ko, to masu hankali su ne suke yin biyayya. Yace ce ne musu ya ibadi ya bayina alladhina amanu, ya ibadi alladhina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani. Yace ittaqu rabbakum, ku bi dokar Allah. Kawai shine abin da ake nufi da takawa. Ittaqu rabbakum, ku bi dokar Allah. Yanzu wace da'awa sai da yake a Najeriya? Abu dokar gwamnati? Abu dokar wa yake ja? To magana Allah yake ta maimaita. Ya ku bayan Allah, ku zo abu Allah, shine takawa. A ɗori kan dokokin Allah, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Wannan shi ake nufi da takawa. To ya ce ku bayina ku bi dokar Allah. Lilladina ahsanu bi hadhihi dunya hasana, ya ce hasanatun, akwai wani kyakkyawan abu da Allah ya tanada bai gaya kowa ma ko me shi. Na zuwaye ya ce lilladina ahsanu bi hadhihi dunya, nau'in da suka kyautata ne a nan duniya. Me kyautatawar? Ma huwa al-ihsan? Anta abdullah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi ake nufi da ihsani. To ka ba Allah sau da kafa, kaga shi ma daidai yake da wancan, kamar yayi kama da badal ihtimali ne na batun ittaqullah ay ahsinu ko. To shine sai ke cewa wa ardullahi wasi'a. In mutum ce to gashi dai an ce mu bi dokar Allah, in a gwamnatance ne ko, ittaqullah, ku bi dokar Allah. To yanzu gashi gwamnatin Najeriya bata ɗoro akan littafin da Allah ya aiko annabi ba, qala Allah qala Rasulullah ake. To yanzu ya zan aka ce ardullahi wasi'atun, ai ƙasar Allah tana da yalwa. Akwai ƙasar Najeriya, akwai ƙasar Niger, akwai ƙasar Ghana, akwai ƙasar, in mun ɗauki ta ƙasa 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 ko ba wannan ƙwaya ɗaya ba, ƙasashe da yanda aka raba, to tana da yalwa. Sai kai tashi daga inda za a hana ka ka ba Allah, ka je ka zauna a inda za ka iya bin Allah, ko kuma kai gwagwarmaya kana kira a dawo abu Allah. Ɗayan biyu, ko su maƙiya Allah su kashe ka, ka ci riba, ko kuma Allah ya taimaki al'ummar su amsa kiran ka, an tsira, ka tsira, ka tserar. To kaga mu yanzu ba mu da damar hijira a Najeriya tunda akwai mai kira. Ko littafin da Shehu Dan Fodiyo ya rubuta na wajabcin hijira ga al'ummar musulmi wanda suke rayuwa a ƙasar da ba a bin dokan Allah maɗaukakin sarki, wajibi ne ka bar ƙasar ko kuma kai tashi kai kira a zo abu dokar Allah. To tun daga mai kira, me ya wajabta akan mu? Mu zo mu taimaka masa. Sam da yawa nakan yawan kawowa, za ka ga waɗansu tsananin rayuwa sai ka ji an ce mutum ya tafi waccan ƙasa, ya tafi waccan ƙasa, ba karatu ba, A'a, neman ya za a tsira da rayuwa, saboda yanzu Najeriya ana cikin kunci, musamman da yanzu halin da ake a ciki a yanzu nan haka, ko baka lura ba. To ba wannan ne ya hau kanmu ba. Mu zo mu taimaka mai kira, tunda akwai shi kuma kowa ya sani kuma an san me yake cewa. Sauran wasu maganganu da tsurori da wasu suke kawo wannan kuma su suka gani. Kaga su ba sa kiran a zo abu Allah, suna kira ne a zo abu makiya Allah, ɗawagitai, wanda duk yanzu karatun mana gaba zai kawo mana me ake nufi ma da ɗagutu din. To ga mai kira kuma a zo abu Allah tsantsa, kaman ayar farko da muka fara da ita ɗin, inni umirta an abudallaha mukhlishan lahu din, ni an umarce ni in bauta Allah ina mai tsarkake addini shi kadai, ma'ana shi kadai zan bauta, ba kowa, ba shirka a ciki. To ga mai kira yana kira, wasu kuma suna kirari. An lura suna kirari. Kirari me wa yake kirari? Ba ɗan tauri ba? In sun ce yana cewa wani a gabansa ɗan tauri yana cewa wani ya fi shage zai shi wani wa zai gaya mana kaza, mu ne masu kaza da kaza. Ai ga ɗan tauri al'ada sa kenan, shi bai yadda an bi shi, ko baka lura ba. In ma yana da oga, ogan ma gaba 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 ta zaka ji an ce masa shine jagoran ogan nasa. To ɗan tauri kenan. To in mutum ba ɗan tauri ba ne ba, to sai ya zo ya biyayya ga na gaba gare shi. Amma wanda yake ba taure ne, to shi zai dinga kirari cewa ai to masu kirari kenan. Mai kira yana kira, masu kirari suna kira, suna kirari wai bai isa ba, yaushe ya karatu, a ina ya je yi karatu, shi a waye, ya saba wa marja'iya, ya saba wa kaza ka. To masu kirari kenan. Kuma su ba su kira a zo abu Allah ba, a'a suna kira ne a zo abu, ai dole ne wa'annan su Allah ya bai mulki kazaman, saboda haka a kazantar Allah yake son ya gan su wai, ko baka lura ba. To kaga wannan ai ba sai an tattauna maka cewa maganar su bata dace ba. An lura? To wannan kenan alal akalla. To sai ke cewa wa ardullah shine ta jawo muka wannan magana. A kasan Allah tana da yalwa. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai fa sabiruna masu haƙuri su ba Allah, su haƙura da komai. Yanzu in ka ce zaka ba Allah, ai ka gwamnati ba ta tsasa da kai. Yanzu kamar sai an yaƙe shi, an kai shi kurkuku, an ɓoye, ya yi shekaru a kurkuku, ya fito daga kurkuku, an yi ja ya faɗo, ja ya ɗauka, yanzu ma yana cikin kurkuku na biyu. Ka gani ko? Babbar gaiba an dawo gaiba sora ko gaiba kora. Yanzu za mu fi kiran wannan ma da gaiba kubra. An lura? An saki ba a saki ba. To yanzu halin da sai suke a ciki kenan. To amma duk akan menene? Akan a zo abu Allah ne. To Allah ta'ala ya ce kadai masu irin wannan yin haƙurin akan tabarkin Allah su ake baiwa ladan su bi gairi hisab, ba tare da an bincike su ba. Ba ka da tambaya an ka je lahira. Idan ka bi sai ka taimake shi kai haƙuri, kar ka sha mamaki ko kabari aka kai ka ba za a yi ma tambaya ba. Ƙila wani ya ce kaji wai wane ya ce ba a tambayan almajiran malam Zakzaky a kabari. Allah ne ya faɗa, yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. Yana faifaye wa masu haƙuri akan tafarkin Allah ladan su bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Ba akwai abin da su ma suke kira hisaban yasira ba? Sun ce Allah ne da bawa kawai zai tattauna ce ka san kai kaza kai kaza kai kaza, ce kuma ka san na sani eh. To dalilin kaza na wannan an rufe shafin. Kuma ko kwanaki da su mala Yakubu suka zo ta'aziyar mal alai sule, ai sun kan irin wannan batu cewa mutum ya sami shaidar al'ummar da yake rayuwa ciki, yau ya rasu, yau aka kai shi kabari, tun jana'iza tun abinin ana oh wani ne mutumin kirkin nan, Allah ya masa rahama kaza ka, ko baka lura ba. Mala Yakubu ya ce ko da mutum yana da wata gido ga tsakanin shi da Allah, sai an saka ka kabarin an baro, sai Allah ya magana kai da shi ya ce ka san na san ka, ce ya Ubangiji na sani. To yanzu ka ji abin da baya suke faɗa, sun ce kai na ƙwarai ne, ka kyautata musu, kowa ya banka yake. Ce ya Ubangiji, ya ce to na aje nawa sanin da ne maka, yanzu na ɗauki nasu, kai na kirki ne a wajena. Ku duba jama'a, ko da wannan ai ma gyara ɗabi'unmu da mutane ko? Na aje nawa na ɗau nasu. Wannan ba ƙaramin rahama ba ce ta Ubangiji Allah maɗaukin sarki. To Allah ta'ala ya lulluɓa mana irin wannan asirin, ya mana afuwa mu ma. An lura? To kaga wannan kenan alal aƙalla. Sabiruna su suke samun wannan. Na kawo wannan batun ne kan cewa kada wani ya ce na ce ba a tambayar waɗanda suke haƙuri suka gwagwarmaya a kabari. Haka yake. Duk tambayoyi ai ka sha su a nan ko tuhuma. Ku kun kowa ne, ku kaza kaza, ku me yasa za a yi kaza, ko da fili da ɓoye da social media da wane ne.
To in ka daure ka haƙura da wannan kwashin ɗin da ake ta turo ma, ya za ka ce kai ne kai kaza, ya za a ce kaza, duk sai kai haƙuri, saboda ka san me yake a ƙasa ai kai. Kuma ba lalle ne ƙila ma wani abin na ƙasan ka ƙara fitowa ka ba, to kun ji ya ƙara jiya kaza, da mu kaza ma muka ɗauka, ashe ma abun ma kaza ne. An lura sai ka sa mutane su yi ta raƙi wajen jayayya. To sai ka haƙura, in ka ɗan kaɗan an kasa fahimta, to kar ka faɗi babban, sai ka yi haƙuri. An lura? To yake cewa qul inni, yanzu muka zo ayar da muka tashi, ce ne da su. Wannan ana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni ɗin nan ta shi ka mana wannan batun abu Allah, abu dokar Allah, ai waye ai waye. Sai ya zo yanzu aka ce ne masa ni din da kuke gani na umirtu, an umarce ni an a'budallah, in bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addini ga Allah. Addini, inna dina inda Allahi me yawwa. Ni an umarce ni in bauta wa Allah kuma ina mai tsarkake addini ga Allah. To me addini? A ce mana al-islam, ai akhlisu addina lahu, in tsarkake addini na, ma'ana in bauta Allah shi shi kadai, biduni shirkin, ba tare da na yi shirka a cikin bautata ba. Shirkan nan ko mecece. Akwai wani hadisi da ake kawa wanda a dunkule abin nan wanda aka kawo batun manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat, aiki yana ɗamfare da niyya, wanda wasu daga cikin yan umma suka ɗauka niyya ita ce alama inni nawaitu salatu zuhur, ko alama inni nawaitu sawmur shahr ramadana, abin nan menene suke cewa 29 aw 30, haka dai da sauran. Sai aka ce duk in za ka yi azumi sai ka yi niyya, in za ka yi sallah sai ka yi niyya, in za ka yi kaza kaza sai ka ce alama inni nawaitu kaza. Suka dora ta ƙarƙashin innamal a'malu binniyya. Yes, wannan ma yayi in suka faɗi haka. Amma mafi muhimmanci wanda Allah yake nufi shine abin da ka ƙudurce a zuciyarka yayin aiki, to wannan aikin wannan abin yake fassarawa. In ka yi ne dan Allah ya ce kai, to yanzu Allah kaiwa. In ka yi ne dan kar a ce dubi su wane suna kaza suna kaza, wane bai yi. In kai, in aka ce wane yayi kaza ɗin nan, shikenan wannan abin kai. Shine ma a ƙarshe kaga manzon Allah ma ai ya fassara da yake cewa wanda ya hijira dan Allah da Annabi, hijirarsa, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da Annabi. Wanda ya hijira kuma don duniya, ma'ana yana da wani ubangidansa ko kuma duniya ta gani a ce ai shi ma gwarzo ne ya bi manzon Allah, to ko kuma imra'atun yankihuwa, ko ya hijira dan matarsa ta yi imani da Annabi, shi bai imani ba, ta bar yanzu ta bi Annabi, shi ma dole ta sa dan kwali ya ja. An lura? To yanzu shi wannan mutumin fa ladan hijirarsa kenan game gaban manzon Allah, ko kuma yan leƙen asiri. Yanzu mutumin naku ya koma Madina, to ya za a ce ai muna tare, muna nan, muna dan ai duk inda muna tare, ai muna nan kusa kusa, aiki suke yawa na waje. To su ma sakamakon hijiransu wannan aikin ne, ba za a bururu ma ba. Allah ta'ala ya saka su cikin inna kan ma mutum ya sa rai ya ce zai ci banza ko ya ci da buguzun, wai Allah bai san shi ba, ya saji a cikin mutanen annabi. A'a, saboda mutum ya gane wannan ne. To kaga niyya kenan ko? To saboda haka sai suka ce Allahumma inni nawaitu kaza, ita ce. Amma dai hakikanin fassara ita ce cewa ikhlasi, in ka yi dan Allah Allah, in kuma kai shirka da wani abu na daban bayan Allah, to Allah ta'ala ya ce ana agana shuraka ya ana shirki, ni ne mafi wadata akan wa'anda za a gwama ni da su a haɗa a ba mu raba, na ba musu. An lura? Ba a cewa in ku raba kai da wani. Allah in za ka bauta Allah ya ce shi kaɗai za ka ba shi nasa. Kana gwamawa kawa Allah kawa baba, mu faro daga baba. In mutum yana tsoron babansa bai sallah saboda baba baya nan, ai in baba baya nan bai sallah, in yana nan zai sallah. Yanzu wa ya ce ya sallah ba Allah ba? To yanzu ba ka yi sai baba yana nan, in ka yi da wa kaiwa da Allah da baba, to Allah ya ce a ta baba ce wannan. To haka kuma ka dago in ka wuce hakan baba, har duk wani abu da ka sani ana yi. Yanzu ba Qur'ani muke karanta ba? Ba Allah ne ya saukar da shi, mun karanta mun haddace Qur'ani ka cokaf ga matsayi da Allah ya ɗauka wa abin da ya shafa hafizan Qur'ani har da iyayensu. To duk wannan abin in kayi ne dan Allah ne za a yi maka haka, kai da ka haddace in dan Allah kai, in kuma kayi ne dan wata manufa ba dan Allah tsagwaro ba. Ko da iyaye da aka ce za a tara iyayen waɗanda suka ɗauki nauyin iyayensu suka haddace Qur'ani, a sa musu kambi gobe kiyama a yi biki na girmama su na daban. Iyayen da suka ɗauki nauyin iyayen suka haddace Qur'ani, Allah zai haɗa biki a filin kiyama a sa musu kambi na mulki na girmamawa, a yi bikin girmama su. To su ma iyayen fa sai wanda ya dan Allah.
Wanda ya yi dan a ce ya ɗau nauyin ɗansa ya karatun Ƙur'ani ba fa a cikin wa'ancan. Ka yi tsakoro don Allah, shi ake nufi da innamal a'malu binniyat. To wannan alal aƙalla kenan. Me ake nufi da ikhlasi? To shine ikhlasi alal aƙalla, inda ba tafsiri muke ba, mu almajirai ne, ko tafsirin masu tafsiri muke. To shine yake cewa bayan nan kuma har wala wa umirtu li an akuna awwalal muslimina. Yace abudullah mukhlishan lahu dini, an umarce ni in bauta Allah ina mai tsarkake addini na ga Allah. Sannan an umarce ni in zama ni ne farkon masu sallamawa zuwa ga Allah madaukin sarki. Farko fa, farko fa jama'a, farko ni ne farkon. Ba ko wani mawaƙi ba da ya ce farkon mabaɗi ko? To ai zance ne cikin farkon mabaɗi, ba ƙaramin magana ba ce. Awwalal muslimina, ku duba fa, ga nan aka ce mana mu addinin babanmu Annabi Ibrahim, ko ana kiransa da Abul muwahhidina, baban muwahhidai masu tauhidi. To shi manzo Allah ya ce an umarce ni in zama ni ne farkon masu sallama zuwa ga Allah madaukakin sarki. To ashe wannan take nuna cewa manzo Allah madaukakin sarki ya gabaci kowa. Kuma kwanaki mun karanta abin da ya sami magana da aka tattauna, karantarwa ce aka yi mana mala'ika Jibrilu da manzon Allah. Da mala'ika Jibrilu, manzon Allah ya ce masa ni da kai waye girma wani? Ita ma karantarwa ce daidai da wancan da aka ce mala'ika Jibril ne ya zo don ya koya muku addini ko na waccan batun mahuwal ihsan. Kowa ya san hadisin, in ya je zai ji, ba sai mun yi to. Wannan ma karantarwa ce batun ni da kai waye girma wani. Aka yi bayanai, mala'ika Jibril ya gane annabi ya girme shi, amma shi ya gane? A mu ake so mu gane me. To wannan tattauna da aka yi na girme ka nan, ita take nufi da wannan cewa manzo Allah shine farkon halitta. Da aka halicci Adam ya ɗaya kai sama ya ga wasu abubuwa guda biyar. Ya ce da Allah maɗaukin sarki, ka halicci wani ne mai irin sura ta kafin ni dama? Aka ce masa me ka gani? Ya ce ai na ga wasu sunayen mutum biyar, ga wani haske nan kuma da ƙira, haske ne mai ƙira irin wannan halittar tawa. Sai aka gaya masa cewa wannan wasu guda biyar ne wanda na tsago sunansu daga sunana. Wannan Muhammad, ana Muhammadu wa hadha Muhammad, ana Fatiru wa hadha hadhihi Fatima, wa ana Ali wa hadha Ali, wa ana al-Muhsin wa hadha Hasan, wa ana al-Ihsan wa hadha Husayn. Masana Muhammad
Muhammad
wa ali Muhammad. To ka gansu. To tun nan manzo Allah ya gaya masa shekara nawa yayi ɓangare kaza yana bauta Allah, shekara nawa yayi ɓangare kaza, shekara nawa yayi, dubunnan shekaru ne yana bauta Allah madaukakin sarki. To a nan ne wannan magana umirtu an akuna awwalal muslimin. To awwalan wancan farkon za mu koma, sannan kuma awwaliya ta nan ita ma an umarce ni in an gaya min abu kan na gaya kowa na fara aikatawa su gani aikace a wajena. Wannan ita ma tana daga ciki. Duk abin da nake faɗa muku sai na fara aikatawa sannan nan gaya muku. Kamar abin da ya shafi su Sayyid, na dan manta adadin shekaru da ya faɗa ce bai gaya wa ƴan uwa a yi kaza. Na manta, wanda ya taɓa jin magana zai iya ganiya. Sai ya ko shekara nawa ne? 14. Yana sai ya yi shekaru, wani adadin shekaru ne sai da suka faɗa. Ba sa gaya ƴan uwa su yi kaza sai ya shekara kaza yana aikata wannan abu. Wa umirtu an akuna awwalal muslimina, ita ce wannan. To shi ma manzon Allah ya gage bai gaya mutane abu in Allah ya gaya masa sai ya fara ai dabbaka wannan abu. In na ƙudurciya ne sai ya fara ƙudurce shi a ransa. Ce qul inni akhafu in asaitu rabbi, kuma ce ne musu ni kaina ina jin tsoro. Tsoron me? Azaba yawmin azimin, azabar wuni mai girma, azabar babbar rana. Ya gani? Yawmin aka kawo na kira, wunin ba a san kowane wuni ba ne. Azimin mai girman, shi ma wani irin girma ne? Allah da annabin su suka barawa kan su sanin wannan wani irin girma ne, wani irin azama ce da ita wannan rana. Girman nata sai an je, girman bala'in nata sai an je, bala'in da zai rufe jin daɗi ya sa a manta da jin daɗi, daɗin da an same shi a wannan ranar shi kuma zai rufe maka duk wani bala'i da ka taɓa gani ka ce baka taɓa haɗuwa da bala'i ba. To ai wannan kaga ba zai misalta ba kenan. Me shi wannan abun kwada zai sa mun manta? To kamar haka misali, to ya ce ina sai to rabbi, ina saba Ubangiji, ina tsoron azaba yawmin azim, azabar wuni mai radadi. Ni kai ina shakkun kiyama ina saba Allah misali, kaga nan ba zai yi saba Allah ba, amma ni kaina ina tsoron saban Allah domin ba zan iya ɗaukar azabar da Allah ya tanada zai yi masu sabo ba gobe kiyama. Saboda kuma ku yi ta kanku, Ji tsoron saɓon Allah, domin saɓon yana ja mutum ya faɗa azaba a wuni mai girma. Ya ce ƙul, aka kuma cewa da shi, ce ne musu a'budullah. Allura an ce ƙulillaha ko yawwa, ƙulillaha a'budu. Akwai wani ƙa'ida na masu ilimin nahu, akwai wata addu'a da ce fallaha as'alu ko fa as'alullah, sai ka ce fallaha as'alu. To nan ma sai aka ce qulillaha a'budu, ma'ana qul a'budullaha, sai aka ce qulillaha a'budu. To ce ne musu a'budullaha, ni ina bauta Allah ne, alladhi abin nan mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkake, ma'ana abin da nake dan Allah kaɗai nake. An lura, abin da nake yi dan Allah kaɗai nake, Allah nake wa abin da nake yi. To wani zai hana shi kenan? Ba zai yiwu ba. To kai ma idan abin da kake Allah kake yi, wani a mutum kenan, ko ma wa man yamna uka, ma wa man maye ko waye zai hana ka abin da kake yi? Idan kana bauta Allah, waye zai ce ka daina, ka daina? Maye zai sa dan wani abin ya faru? To shi ma nan yake cewa walillahi abudu mukhlisan lahu dini, Allah nake bautawa kuma ina me mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkake addini na dan Allah nake yi. Ka gani ko? Saboda haka ba wani abu da zai sa in daina bautan Allah. Wani ne bai fahimce ni ba ya hana ni, ko zai ban wahala, ko ya ban zaɓi in ma in daina, ko ya kashe ni, ko kaza kaza, duk ko yabo ko zagi. An lura, ko yabo ko zagi, duk ba wanda zai hana mutum ya yi abin da yake na dan Allah, in dai Allah dama yake ya. Shine ce mukhlisan lahu dini, ai akhlisu ibadati bila shirkin, fa'budu ma shi'tum. Saboda haka kuma ku bauta abin da kuka ga dama, dunahu ai dunan lahi, fa'budu ma shi'tum min dunihi. Yasa a kira za mu ce min duni, min duni. Ba za ka ce fa'budu ma shi'tum min duni. In ka ce duni, kana ku bauta abin da kuka ga dama ba ni ba. An lura? Amma in ka ce min duni, min duni, kana nufin dunihi kenan, Allah kenan. Ni shi kaɗai nake bauta kuma na tsarkake ibada a gare shi. Kuma ku je duk abin da kuke so ku bauta, ku bauta ba Allah ba. In ji manzon Allah. Tambaya, in suka je suka yi din, umarnin annabi suka bi? To me ya ja wannan magana? Sun ƙi su bi shi ne, sun gagare masa ne. Ga hanyar da za a yi, in yi kaza shine bautar Allah, suka ce sun ƙi. Ya ce to ku je ku gani. To wannan ita ce abin da ake nufi. Allah ya ce to ce ne musu fa abudu ma shi'tum, qul fa abudu ma shi'tum. Wannan kullun tana magana kai ku bauta abin da kuka ga dama min dunihi, sabanin Allah komai wannan abin dunan lahi. Wa hadha tahdidun, shine aka ce wannan kuma jan kunne ne, a tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Lahum gasu. Qul innal khasirina, am aka ce kuma amma ka gaya musu, qul ce ne da su, innal khasirina, ku sani wa'anda ake kira da taɓaɓɓu, hasararru, wanda suka yi hasara da ta amsa sunan hasara fil haqiqati, a haƙiƙa, hum, aka ce su ne alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, su ne wanda suka taɓar da kan suka taɓar da mazowa su. Ahali zai ɗauki iyalanka, baka ba Allah ba, ka ɗora iyalanka akan tafarkin da ba na Allah ba. An lura? Ko kuma shugaban ƙasa ko gwamna, ahalihim, ko wani shehi kake ko ustazu, duk wani abu da ka sani. Yanzu kamar Najeriya, malaman Najeriya alal aƙalla idan suka batar da kansu wajen biyayya a zalimai, kuma sai kira al'umma suka ce a zo a ba zalimai, to su ne khasiruna, alladhina kasiru anfusahum wa ahlihim. Sun tabar da kansu, sun wa kansu hasara, sun wa mazowa su hasara. Duk mutumin da ya kawo rudu cewa abin da malam Zakzaki ke faɗa na a zo abu Allah abu manzan Allah ba haka ba ne, ba dole ba ne sai an samar da hukuma mai da'a a ƙarƙashin ƙala Allah ƙala Rasulullahi, ya gamsu da haka, ya ja na ƙarƙashinsa a haka, to wannan su ne hasararre, kuma wanda ya jawo wa mazowa shi hasara. To shine Allah ta'ala ya ce nan ma ce ne musu wa'anda ake kira da taɓaɓɓu su ne wanda suka taɓar da kansu, suka taɓar da mazowa su yawmal qiyama, gobe kiyama.
Saboda haka kaga mai bi da abun bi, sai a duba a gani wa ake bi. Wannan shine duk wani abu da ake bi in ba na Allah ba ne ba, to wanda ake bi yake jagoranta mutane a wannan abun, wannan shine taɓaɓɓe kuma mabiyansa taɓaɓɓu gobe kiyama. Ala, saurara ka, zalika huwal khusranul mubin. Kuma wannan ita ce babbar hasara, ita ce taɓewa ta a fili gobe kiyama. Kana bin mutane ko da da sunan musulunci ne suna man biyayya, amma kai da kanka ka san hujjarka ta ƙare. Alhalin addinin namu dan neman hujja ne, kuma an ce mana alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Sai kaga ana bayanai kana yi, malam wane yana faɗa, kai kana faɗa, kila ma haka kana faɗa, shi faɗa yake, kai kana faɗa. To amma sai aka ce mi au hujja, ka ce ya fi ka hujja. To ya aka yi haka? Eh, ba dai za a bi shi ba. Ai mutane su ce shine ya fara faɗa a gunsu, ashe a ɗauka ma ashe duk ba mu da karatu, duk gidan rediyon da ake saka mu da gidan talabijin muke ta bayanai, daman ba mu san gaskiya ba. Inda ba dan malam wani ya zo ba kenan da bata za a yi. To shi kada ya ji wannan kunya sai ya zaɓi gara ya bi diddike, ce duk ƙarya ya zo da ita shi mai da'awar. An lura kamar abin da ake a sarkin gida yanzu a Kano, kamar abin da ake a sayar da Zakzaki hafizahullah a gaba ɗaya all Nigeria ko all Africa gaba ɗaya. Ai an raina shi ne ana ganin kuma sun tabbata kan daidai yake ko ba. Jiya na ga an ɗoro ni bidiyo na wanda tijo ɗan tsoho tukum batijani a Potiskum, ya yi baitoci na Larabci, yana yaban, yana waƙe sayar Zakzaki, kuma yana karanta baitin hakuka yake. Tsoho ne tukub, an ɗoro shi a sama yana gani jiya. To kaga wannan shine wanda ya dace, shine ma'abocin hankali, ya hangal da ya san me ake yi. Kuma akwai irinsu da dama gaske suna nan, malaman soro da sauran bayan Allah na daban, wanda wasu ba su iya bayyana kansu ba, wasu kuma sun tura da mubaya'a su an ce amma su zauna a yanda suke hake ake son ganin su. A haka aikin zai tafi, sai su rinka an karar da al'ummarsu a hankali a hankali. An lura? To ire-iren wa'annan abubuwan to shine mutum zai tsamar da kansa, ya tsamar da mazowa shi. Duk lokacin da aka ce mutum ya gane kaza da yake ba daidai ba ne, na wane kaza ya fi shi daidai, to ban ga dalilin da mutum zai girman kai ba, tunda ya san in ya je lahira yanzu a hakan akwai matsala. To musamman ma in dan shi kaɗai ne da sauƙi, in yana da mabiya ya bi tike saboda shi ne suka bi. Yanzu duk bala'in da yake faruwa a Najeriya, mafi yawa 90% na musibar yana kan malamai. 90% yana kan malamai, domin sun san mafita, sun san mafita, amma sun ƙi su fito su gaya jama'a. Sai wasa suke da hankalin jama'a, wancan ya ebi nasa ɗu, wancan ya ebi nasa ɗu. Alhalin wannan rabo ne da tura suka yi tun zuwansu, su suka rarraba malamai. Karka yadda ka haɗu da wani almajiran ka kai ta gwada musu kai ne daidai, abin da kake daidai, kaza da kaza da kaza da kaza ba da ne. In dai ba wannan abin da kake ba, to ba shari'a. Shi ma wancan su ce masa haka, shi ma wancan su ce masa haka, shi ma wancan. Kar ku yadda ba in fa muka ga fa wani daga cikin ku ba yana zuwa wajen wani ba, akwai matsala ba, za mu dawo mu ɗau hukunci. Haka turawa suka rarraba malaman ƙasar nan daban-daban daban. Dan ma sa'ad da muka yi sauƙi, sanda suka zo ana wahada ta al'amarin abin da ba ɓangarori na ba izala, babu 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 ba. Inda da ɓangarori kai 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 kai, ai da an samu matsala. Da wannan za su yi amfani. Kamar Zariya da suka raba mana gidanmu, suka ce akwai Mallawa, akwai Katsinawa, akwai Bare-bari, akwai suwa kuma. Aka suka raba gidan namu a Zariya ko. To inda yanzu ne za su yi ayyuka da yake kasan gidan sarautar dama akwai Shi'awa, akwai Izalawa, akwai Salafawa, akwai Ƙur'aniyawa. To yanzu mulki ya da hannun yan Izala. Yanzu mulki ko a ce yau yan Shi'a ne da sarautar Zaria. Yau yan inda sun tadda irin wannan raba-raban da haka za su raba mana gidanmu. To sai aka yi sa'a dai da kabila suka raba, kuma har yanzu kabila tana tasiri. Ai za ka ji an ce wannan ya aful, yanzu ku ne da mulkin Zaria, ga ya ce eh ai sai mu kaza. An lura? To alhalin makirci ne wannan a ciki. Ba wani nan, duk abu ɗaya ne. Lokacin da ana wannan gurin ma ko ya ma da gidan ba a fita ba, haka kakannin mu suka gaya mana. Aure ma a cikin gidan ake aure. ‘Ya'yan gidan ne suke aure, auren zumunci ake a gidan gaba ɗaya, all kacokaf. Al'umma ɗaya ne, ‘ya'yan mutum ɗaya ne. Tun da Shehu ya haɗa sai ya tura su da tuta zuwa Zaria ƙarƙashin jagorancin shi Malam Musa da Liman Husaini. A haka ake tare a dunkule ake, zuriya ɗaya ce. Sai zuwan turawa suka raba su ce wai Mallawa da Katsinawa da Bare Bari da wane ne, amma babu wannan a cikin Abin da ya shafi kuma tun lokacin Shehu ɗin ma, Zaria kamar Iran ce da Kum a Najeriya, Zaria kamar Kum ce tun lokacin Shehu Dan Fodiyo. Shi ma kuma ya yi karatu a Zaria, ya je ya zauna a Zaria ya yi karatu. Gari ne da ya fice a fagen ilimi. To wa'anda zai tura garin, zai tura wa'anda suke yan bashako bashako. Kamar yanzu za ka kai wani shugaba Kum a ce shi ne ko zai jagoranci Kum ne gaba ɗaya. Ai ka san Kum ne ko in dai batun ilimi ne, to za ka tura wani ɗan bashako bashako a fagen ilimi da sauransu, za su bi shi. To haka aka yi a Zaria. To amma kaga zuwan Turawa suka farraka gidan gaba ɗaya, suka yi kaza kaza. To wannan me ya ja muka faɗi wannan magana? Fa abudu ma shi min duni qul innal khasirin. Yawwa, wa'anda suka taɓe suka taɓar da mazowa su. To mazowa su da Tura suka raba al'amuran, to shine ya jawo kowa ya ja ɓangaren sa daban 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 daban, amma sun san meye gaskiya ƙwaya ɗaya. An san menene gaskiya, ina ne an ba an yi daidai. Ala ya ce ku saurara ku ji, zalika wal kusur. Wancan wannan aikin da aka yi shine tabiya a fili, mutum ya ga daidai eh bi take ki gaya na tare da shi. Wasu malaman da dama gaskiya sukan ɗan yi kuskur da mutane, ce to gaskiyar magana abin da yake faruwa da wannan bawan Allah fa shine daidai. Kamar wannan shehin na Tijjaniya ko lokacin kamun Abacha ma an yi irin wannan. Wani shehi babba a ƙasar nan ya ce in dai Malam Zakzaky ya fito daga waƙi Abacha ba, to yanzu sun yarda gaskiya shine gausu zamani, kawai a bi shi. In ko ba haka ba ne, in dai ba Allah ya shi ne dan ya zama tsira ga al'umma ba, to an gama da shi. Kuma sai ya fito nan tun waƙi Abacha. Again wannan waƙen ma da aka yi ita ma suka maimaita. Akwai wata Laraba da suka ayyana in dai Malam Zakzaky ya wuce Alhamis, to sun yarda da cewa ya dogara ga Allah. Dogaro da ya ce Allah ne zai taimake su, sun yarda Allah yana taimakon masa, kuma sun yarda na ƙwarai ne. Larabobi alhamisosi nawa yau wace rana ta nawa ce daga waccan da suka faɗa? In mutum ya ƙirga zai ji ta alhamomi ne, in ba su kai ɗaruruwa mace gomomi. Amma mutanen nan ba su zo sun bi ba. Malamai ba sun faɗa sun ce in ya wuce, amma da ya wuce kuma ce to mutumin nan mun ce in ya wuce shine daidai, ba zo a bi shi jama'a, sai ba su faɗa ba. To kaga ashe abin da na faɗa cewa duk musibar da take faruwa a Najeriya, kaso 90 cikin 100 laifin na malamai ne, domin sun san mafita sun ƙi su gaya a jama'a. To shi Allah maɗaukakin sarki yana nan kuma ba zai fasa abin da bai ba. To wannan taɓewa a fili kenan abin da suke. Lahum min fawqihim zulal. Suwa ayi wa'annan wa'anda suka halakar da kansu, suka halakar da mutanensu, aka ce gobe kiyama sun taɓe. A gane ko? Lahum min fawqihim zulalun, a gare su sama da su, min fawqihim zulalun ay atbaqun kadhulla, rufi mai kama da zulla. Zulla ko kace wannan hema da ake sa a shiga ciki a zauna, wani abu ne da zo kan mutane ya lulluɓe su, ya musu maganin rana. To su Allah ne ya musu wannan mulullubin, amma na masifa ne, na bala'i ne, na bala'i ne. Wa min tatihim mithlu zalika dhulal, kasan su ma da irin wannan bala'in. Bala'in da aka yi na ma'ana bala'in sun je kiyama za su shiga bala'i ta sama ta ƙas zai ritsa da su. Min fawqihim dhullun wa min tahtihim dhulalun minan nari, na wuta. Ko rufin ɗaki ne aka yi, in an yi ruwa ɗakin ai yakan ajiye ruwa ko ya dinga ɗan ɗigowa a hankali an daɗe da gama ruwan fa. To wannan zulal ɗin zai dinga musu yayyo na masifa, duk ɗigo ɗaya zai narkar da duniya. Ɗigo ɗaya, ai kasan ɗaki yana yau ɗigo ake ɗal ɗal. To ɗigon da zai wannan rufin da za a yi musu, ɗigon da zai ɗigo ƙwaya ɗaya in a duniya ne zai iya tashin duniya gaba ɗayanta, amma su akan su wani ma akan mutum ɗaya zai ɗiga, shi kaɗai zai tahammulin wannan bala'in. Kuma Allah ya yarda an mai da shi yanda zai tahammulin bala'in, shi kaɗai ya yi. To ka gani ko? Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibad, ya ce zalika al'azab ay annar. Ka gani ko? Al'azab ya ce huwa al'azab alladhi yukhawwifu Allahu bihi ibad. To wannan shine abin da Allah yake gudu bayi. An lura? Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah yake jiyewa bayansa tsoron sa. Shi yasa yake gaya musu su zo su yi abin da ya dace a je a samu gidan rahama. Domin ba ai ba, to wannan min fawqihim dhulalun wa min tahtihim dhulalun minan nar ɗin nan an shiga ciki. To kuma wannan ne shi kuma bai so Mutum ya kai kansa ciki. To shi yasa Allah yake ta fama da mu. An lura? Ka gani ko? Sai yake cewa ya ibadi fattaquni, ya ko bayina ku bi ni, inji Allah, fattaquni, ku bi ni a abin da na gaya muku, kar ku saba mini. In kun bi ni za ku samu rahama, in ba ku bi ni ba to wancan bala'in zai abin nan zai same ku. Yace fattaquni hadal azab, ku jiye mun tsoron wannan azaba. Ma'ana ta samu Allah? A'a, ina jiye muku tsoron ta, ku taya ni jiyin tsoron wannan azaba, ku guje mata. Wallazi najtanabu taguta. To ya ce to kamar misali a ce mutum ya tambaya ce to ya za a yi a guje wa wannan azaba? Shine sai ce wallazi najtanabu taguta an ya abuduwa, wanda ya guje wa dagutu an ya abuduwa, ya ƙi ya bauta mata, wa anabu, ya rugo ya fake ila Allah, ya zuwa ga Allah, lahumul bushra, ya ce albishirin su. Kamar yanzu an faɗi halin da Najeriya take ciki ko? To duk wanda ya bara'a ga azzaliman mahukumta ya rugo zuwa ga Allah, zuwa ga Allah, in zaka rugo ittabi sabila man anaba ilayya ko ka bi tafarkin wanda ya rugo zuwa nan ba ya ce wa anabu ila Allah ba. To duk Najeriya waye fara azzalimai tawaye? Ya ce ba a bisa tafarkin Allah take ba, ba dokokin Allah ake bi ba, shugabannin ba wakilan manzon Allah ba ne. Dan haka ni a wajena ku matsayin fir'aunoni kuke, kuma ni matsayin Musa nake, ma'ana na muku tawaye, kuma na yi tawaye ga tsarin da kuke tafiyarwa, kuma za mu buga kokowa da ku. In gaje ka tsana duza gaji, kuma tun kafin mu buga kokowa muna muku bishara sai mun kashe ku. An lura tun ka tsana tu. To wani abun ake so sai an karyata. Ai wannan walitaka ce. Radda bai bara da awa ya faɗa ya ce ga abin da zai faru, za a buga kokowa kuma sai mun kashe ku. To wannan kokowa ce ake buga, wasu suke dole sun kada malam Zakzaki ce ka gani makaryaci yake ta cewa za su yi nasara. To ga yanzu gashi ko wannan abun ma da ya faru na fim ɗin ko to ba za mu ce na ƙarshe ba, tunda sai ya ce akwai sauran waƙoƙi, amma Allah ta'ala ya ƙara tsaya mana. To amma duk kokowa ce na batun cewa za su kada sai. Amma yanzu misali da aka je kotu da sai da azalimai, wa ya kada wani? Allah ya gaskata ko bai gaskata ba? To kai ko iya wannan ne ma, in abin a ce ma yanzu a ce duk su karar da mu su kashe mu, wanda ma ba kuma ba zai yi musu ba, ai dai sai din ya kada su. An san bisa zalunci suka yaƙe shi, duk duniya ta sani. To ai ya kada ku, wannan kayan ne je sai mun kashe ku, ai so nawa kuna shan kayi? Eh, to wannan alal aqalla kenan. To sai ke cewa walladina jitan daguta, wanda suka guje wa dagutu. Dagutu shine duk abin da ake bauta ba Allah ba. Ka san farkon da sai da ya kira su dawagitai. Na taba ji ma da yake mun zauna gidan yan sai gane malamai suna cewa kana ji fa zazzakin fa shugabanni fa yake cewa dawagitai. Ka san dagutu kuwa gunki fa ake nufi kenan ba abun bauta. Wai malamai ne suke gaya wani ya ce da shugabannin kasa gumaka. To ba gara gumaka ba, su garo suke ba sa cin komai, ba sa shan komai. Amma su ko inda za su wawashe muku dukiya su kai waje su ɓoye su waye, ai sun ma fi gumaka gunki. Dan dai ba wani suna sai ɗagutun da a ce masu, ai sun fi ɗagutu. Kaga to masu tafsiri sai duk wani abu da ake bi ba Allah ba shi ake nufi da ɗagutu. Mutum yake ko in kai bauta gunki ɗagutu ka bauta, in ka bi wani wanda ba tabarkin Allah yake kina ka zuwa gare ta ba shi ma ka bi ɗagutu. To su ne wa'anda za su tsira daga waccan azabar da za ta zama min tatihim zulal wa min fawqihim zulalun minan nari wa min tati abinna min fawqihim zulalun minan nari wa min tatihim zulalun zalika yukabu bihi ibadahu. To zuwa ibadan nasa ya ce alladhina jitana dagutu, wanda sai guje wa dagutu suka dagutu tawaye, an yi abu ruwa akan su bauta masa suka ki, wa anabu ila Allah suka rugo wajen Allah, lahumul bushra. To albishirun fa Bashir ibad, ina ce kai wa bayina bishara wa'inda suka amsa wannan kiran kenan. Alladhina yastabi'una alqawla, wa'inda suke sauraron faɗi, fa yattabi'una ahsanahu, kuma su yi aiki da mafi a kyansa. A nan gun malaman da sun ce ahsanal qawli shine abin da Allah ya wajabta, abin da Allah ya ce wajibi ne a yi. An lura in mutum ya ɗabbaka wajibi, sallah, azumi, zakka da sauransu, ai kaga wannan su ne wajibi da Allah ya wajabta ko? To idan wajibi ya kama ka ba sai an ce yi farilla yi nafila ba. An lura da wannan abun? To saboda haka wa'in duk wanda ya girmama wajibi to yana girmama abin da ya shafi ba ma musabi har mubahi yana girmamawa. An lura? Amma kuma wanda Wanda ya rena haram, an lura, wanda ya rena abin da Allah ya ce kuma haramun ne yake zakke mata, to ya ka gani makaruhi. Haramun ma da aka je haramun ce, ba ruwansa da ba da dama ba, to ya zai ji tsoron makaruhi? To shine a nan ma ake cewa alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, su bi mafi kyansa. Shine ma'ana aka kawo da batun wajabci. Sannan kuma akwai maganganu duk baya da ake kawo, ko kamar yanzu misali, ba akwai malamai ba, akwai da'awoyi ba a Najeriya, ko da'awa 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 da'awa. Kamar na ɗauko alal aƙalla, ka san wata rana ji Malam Muktar Sami ne ko yake magana, ana kiran mutane zuwa ga sunna ko, ya ce to shi Malam Zakzaky yana kira ne zuwa ga farilla. An lura? To yanzu za a bi me so a tsaye da farilla ko me a tsaye da sunna? Na'am. To alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Inda ka bi mutum ɗu wannan fa ai Shehu wani ne yake kira mu zuwa me mu tsaye da sunna, ci ai ga wani kuma yana kira a tsaye da farilla. To in kana so ka samu kanka cikin wa'ancan bayan da aka ce ba su cikin yan wuta, to yanzu sai ka ƙara rugowa, ka samu taraki, ka samu ƙarin girma ko. Yanzu ka duk muna tijjanawa su sai suka sami mu ko a muna biyayya ga Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir Jilani in Kadirawa ne, muna girmama kuma mabiyansu. Wace kai kai kai, ai ga iyayen Shehu Jilani, Shehu Tijjani su waye? Sai Imam Musa al-Kazim salamullahi alaihim. Zuwa ga manzo Allah ya maka ce aha, ku zo mu je mun ƙara samun ci gaba. Watsar da su Shehu Tijjani da sai Jilani muka yi ina dama su ma haka suke so ai ta arzikin su za mu ci mun gane wancan. To mun amfana da Shehu Tijjani, mun amfana da abin da su Shehu Ibrahim Inyasi suka kawo mana radiyallahu ta'ala anhum. Su ne wannan wanda in ka ce masa radiyallahu anhu Allah ya yarda da su. Amma duk wani mutum da baki ranka yake ka zo ka ba Allah da Annabi, in ka ce fa in tarda anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Akwai rariyoyi da dama nan da ake faɗi mutum a ce radiyallahu anhu, to shikenan kai ka faɗa ba ruwan Allah. Amma Shehu in Ibrahim Inyasi radiyallahu ta'ala anhu waradu anhu, Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka muna tare da su ne, sai muka ji kuma ga iyayensu, sai muka ƙara muka haɗe, ba barin su muka yi, muna nan har abada kuma ba za mu rabu da su ba. Da ba dan su ba, da ba za mu gane kiran da Malam Zakzaky din yake ba. To wannan shine alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kullum kullum muna nan tare, muna ta bibiya sai mun kure gwanda ake so. To yanzu ka kaga kaje ga al'aika kure ko, to Malam Zakzaky ya za kai mu makura kuma muna nan. An lura? To wannan alal akalla dai magana ce Allah yake kaci. To ulaika alladhina hadahumullah, to irin wayannan su ne shiryayyu, su ne Allah ta'ala yake kiransu da shiryayyu. Ulaika alladhina hada, wannan su ne wayanda Allah yake kira da shiryayyu. An lura? Ma'ana su man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya kira da shiryayye nan, yanzu nan aikin da muka yi, mun bi Shehu Tijjani, daga shi muka yi ittila'i zuwa ga sai imamuna al-amirul mu'minina. In ka ba Ali sunan ka shiryayye in ji Allah, in duk duniya za ta ce ma ɓatacce ne kai, ba wanda ya isa ya ɓatar da kai. In ka ƙi bin Ali sunan ka ɓatacce, in duk duniya za ta ce ma kai ne kai shiryayye ne. To shine wa'annan su Allah yake kira da shiryayyu. Wa ulaika hum ulul albab, kuma wa'annan su ne masu hankalu. Wa'anda aka ce kul abin nan wancan na ba da aka ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ulul albab ɗin nan to ga su Allah yake nufi, ya ce alladhina yastami'una alqawla wattabi'una fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hum ay ulaika alladhina hadahum Allah. Wayannan su ne Allah yake kira da shiryayyu. Wa ulaika hum ulul albab, kuma wayannan su Allah yake kira masu hankali. In kai ana ta magana mai hankali mai hankali, to mai irin wannan ɗabi'un shi ake kira mai hankali. Amma wanda zai ji daidai daidai din da tafi tasa daidai yake, wannan an yi taraki an yi sama ko sai ya ce shi a taban wancan ba daidai yake ba. Kana bin Shehu Tijjani fa, sai aka ce maka ga kakan Shehu Tijjani, ka ce a taban wannan bata yake, ai ba sama da Shehu Tijjani. Mutum ya yi kansa adalci, ba ji kamar na Allah ba ne ba. To ai abin tsabakan an tsabak ne ko. To kana tare da Shehu Tijjani sai aka haɗa ka da Imam Ali, ai ka haye, ba za ka yi rigima da wani. In dai da awa ta shafi sama da Shehu Tijjani ne, ma'ana iyayensa ta inda ya bullo, ai bai ka, amma inda ƙasa ne fa ko, to kaga shi ne wannan mutum zai ja.
Amma ai ba ƙasa malam Zakzaky da mu ba, sama ya ƙara yi da mu ko da muka bi shi, ba wai mun bar Tijjaniya ba ne ba. Haka kuma duk wani ɓangare. To kai ma ahlus sunna kana cikin ɗabbaka sunna, sai aka ce ga mai kira ɗabbaka farilla ko yawwa ka tunda sunna ta tara, ai sai a sirna na kuma ai sama sai a kama farilla ko ce ai ita ba kamata a ce mun fara, ai shine a ce ai rahin sani. To ai yanzu tun daga ta sai a kama farilla a ci gaba da yi. To wannan shine alal aqalla nan muka yada zango ko a ayan batun Qur'ani. To ina jin za mu yada zango nan sai Allah ya kai mu gobe, Allah ya ƙara mana muwafaƙa.